والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Wal walidatu, mataye waɗanda suka haihu, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu jariran da suka haifa, haulaini kamilaini, tsawon shekaru guda 2 cikakku, liman arada an yutimma rida'a, ga waɗanda suke so su cika wa'adi da aka ƙayyade na shayarwa, wato shine shekara 2. Ba tilas ba ne kaiwa shekara 2, amma idan an kai shekara 2 kuma bai halatta ba ƙetare shekara 2 ana shayar da jariri. A iya yayewa shekara 1 in haka ya fi dacewa, shekara 1 da rabi har zuwa shekara 2, liman arada an yutimma rida'a. Wa alal mauludi lahu, wajibi ne akan uba, dan shine al mauludi lahu, wanda aka haifa masa jaririn wajibi ne akan sa rizquhunna, ciyar da matayensa da suka haihu din, ko da ko ya sake su yanzu ba sa ƙarƙashin igiyar aurensa, ta je gidansu ta haihu, kaga ita kammala idda kenan. To yanzu kai ne zaka ciyar da ita, domin ciyar da ɗanka wajibi ne. Shi ɗanka yanzu bai fara cin abinci ba, sai in mahaifiyarsa ta ci abinci, daga abin da ta ci ne za a kalata a wata masana'anta a ciki a sama masa madarar da zai sha, nonon da zai sha. To sai zanto dole ne ka ciyar da ita dan mamanta ya bayar da nonon da ɗanka zai sha. Wa alal mauludi lahu, wajibi ne ga wanda aka haifa masa daɗin rizquhunna, ciyar da matar ko ciyar da su matan da suka haihu din, wa kiswatuhunna, da yi musu tufafi, sutura kenan, bil ma'rufi, ta hanya sananniya a shari'ance. A al'adance me zai yi wanda bai yi ƙwauro ba, me zai yi wanda bai almubazzaranci ba, bisa ga ka'idar wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, bisa ga ka'idar wa kulu washrabu wa la tusrif, shine bil ma'ruf din. Me zai yi wanda zai zama tsakatsakiya wajen ciyarwa, me zai yi tsakatsakiya wajen tufafi? Dole ne yawa matar, dole ne ya mata na abinci ko sutura, ko da ba ta tare da shi, tunda ɗansa yana kan cinyoyinta tana shayar da shi. Shine wa allal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a dora wata rai sai abin da za ta iya. Abin nufi, kar iyaye dan jin haushin ya saki yarsu, yanzu da yar ta haihu a kallafa masa wani abin da ya shafi ciyarwa da tufafi wanda ya fi karfinsa, bai dace ba a shari'ance. Lalle ne a bi cewa mai hali irin nashi, mai matakin albashi irin nashi, samu irin nashi, menene abin da ya kamata ya ciyar da matarsa tsaka tsakiya wanda bai almubazzaranci ba, bai yi ƙwauro ko rowa ba, to sai a karɓi wannan abin a wajensa, kar a kallafa masa abin da ba zai iya ba. Shine la tukallafu nafsun illa wus'aha. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. La tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da mace a musguna mata saboda ɗanta. Haka kuma kar a cutar da wanda aka yi wa haihuwa, shi uba kenan, saboda ɗansa. Da akwai lokacin da miji zai gallazawa mace ba don komai ba sai dan ɗanta. Akwai lokacin da mace za ta gallazawa miji ba don komai ba sai dan ɗansa. Tunda dai ɗan yana wurinsa, bari ta nemi kaza, bari ta nemi kaza, bari ta yi ma ƙarya ta yaron baya da lafiya bayan lafiyarsa kalau. Je bai kwana, je ya kwana bai barci ba, bayan ya kwana na barci, ba dan komai ba sai dan ta gallaza uba, kawo kaza, kawo kaza, kawai dan sanadiyar ɗansa a cutar da shi. Kamar yadda shi ma bai halatta ba dan sanadiyar ɗansa ya ce zai cutar da ita, sawa'un ana tare ne ko an rabu. Da akwai lokacin da ake cutar juna saboda ya'ya dan ana tare.
Akwai lokacin da ake cutar juna saboda ya'ya bayan an rabu, kowanne bai halatta ba. Domin la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi am ne, ya shafi lokacin da ake rabe, ya shafi lokacin da kuma ake hada da juna. Ina fata an fahimta. Da akwai matar da idan tana so ta musguna maka, kayi mata abin da yake ba daidai ba, sai ta kwada ɗan kamari, sai ta zage shi a gaban ka, ba da shi take ba, da kai take, dan ka ji haushi, dan ta ga zuciyarka tara ta da shi ma akwai mutumin da idan mace ta yi masa laifi, ba da ita kaɗai ke fushi ba, har da 'ya'yanta. Yadda ita yake fushi da ita, ko 'ya'yanta suka zo turaka wajen sa ɗakin sa, sai kore su, ya ɗaure musu ku fita. To menene laifin su kuma a ciki? La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi wa ala alwaris mithlu dhalik. Abinda ake nufi da alwaris a nan, magajin ɗaɗin, ma'ana idan ba uba, alwaris wanda zai iya cin gadon ɗa bayan mutuwar ɗa, to shi ne ya kamata ya jibinci nauyin wannan ɗan wajen kula da shi tunda ubansa baya nan. Kaga babban wansa ba zai iya cin gadonsa ba? Zai iya cin gadonsa. Ganin mahaifinsa, wan mahaifinsa, duk suna iya cin gadon wannan ɗan idan ya mutu. To yanzu tunda mahaifin yaron ya mutu, ɗan ba mai kula da shi, su ne suke da nauyin kula da shi. Abinda duk za a nema a wajen uba, sai a nema a wajen kanin uba, ko a wajen wan uba, ko a nema a wajen babban wa na wannan ɗan lokacin da mahaifinsa ya rasu. Shine ma'anan wa alal warisi mislu zalik. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa akwai wata nukuta da ke cikin wannan ayar da Ubangiji ta'ala ce la tudarra walidatun bi waladiha, yana da dama da ya ce wala walidun bi waladihi, tunda walida mahaifiya, walidun mahaifi. Da yadda aka ce kar a cutar da uwa mai haihuwa game da ɗanta, haka kuma kar a cutar da mahaifi game da ɗansa. Amma menene hikimar ba a kawo walid ba sai a kawo mauludun lahu? Domin lafazin mauludun lahu ya shafi uba da ya haifi ɗan, lafazin mauludun lahu ya shafi kanin uba, wan uba, ya shafi wan wannan yaron. Domin lokacin da aka haihu a gidanku, mahaifinka matarsa ta haihu, idan ka zo ka cewa abokananku an yi mana haihuwa, ƙarya kai. Shi mahaifin ɗan idan ya ce an yi mana haihuwa, ƙarya yi. Shi kanin uban ɗan ko wan uban ɗan idan ya ce an mana haihuwa, ƙarya yi. Ashe ku duka kowanne mauludun lahu ne. Domin da an kawo walid, da uba ne kawai zai jibinci nauyi. Amma tun da aka ce mauludun lahu, idan uba yana nan shine nassin ke gaskatuwa a kansa, in baya nan kanan na nan, wansa na nan, to su ne za su ɗauki wannan nauyin da baya nan, da in yana nan shine zai ɗauka. Shine hikimar wala mauludun lahu bi waladi wa alal warith mislu zalik. Sai zanto karin bayani ne kawai, an gane ko? Fa in arada fisalan, idan iyaye guda biyu sun yi nufin yaye ɗansu, an taradin minhuma wa tashawurin, bisa ga yarda a tsakaninsu da tattaunawa da shawara, fala junaha alaihi ma, babu laifi su yaye ɗa. Abin nufi, uba ba ya da ikon ya ce lalle a yaye ɗa wata mai zuwa, uwa ba ta da iko ta ce lalle zan yaye ɗa wata mai zuwa, sai sun yi shawara da juna. Ina fata an fahimta. Shi ba zai zo ya yi ra'ayin riƙau kama karya ya ce a yaye ɗan ba dole. Ita ma ba za ta yi ra'ayin riƙau ta ce tunda ɗan nonon ta yake sha kawai ta yaye. Dole sai sun yarda. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur fala junaha alaihima. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kun yi nufin ku bayar da ƴaƴanku a shayar da su a wani gida, wata uwar da ba mahaifiyarsu ba ta shayar da su, an gane ko? Idan kun yi nufin haka, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan wato ainihin sallamtum kun bayar da ma ataitum, abin da ya kamata ku bayar, aka yarjejeniya da ku za a shayar da 'ya'yanku, ku biya lada kaza, sai ku je ku kai ku biya din bil ma'ruf ta hanyar da dace a shari'ance. To menene ke sa haka kawai a ce sai an je an kai yaro a shayar da shi? A nan ayar haka sai magana idan kun so ku shayar da shi. Amma aya ta cikin suratul talaq ta yi bayani, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Ta'asartum, kun samu rashin fahimtar juna, kun rabu da matar, ga jariri tana shayar da shi yau wata 5, ka sake ta, ta ce to ni aure zan yi, kuma tunda zan yi aure dama yaro zai dawo wurinka, shi ko bai kai lokacin da za a yaye shi ba, ya za a yi? Sai a nemo mai yaye, sai a nemo mai shayarwa. Idan aka nemo mai shayarwa sai a yarjejeniya nawa za a baki kowane wata ki shayar da wannan yaron, kaza za a biya ta.
Shikenan sai uba ya biya a shayar da ɗansa. Ina fata an fahimta. Wato ta'asartum kenan, kun samu rikici, to fa saturdi'u lahu ukhra, sai a samu wata ta shayar da shi. Idan wata za ta shayar da shi, waye zai biya? Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sai aya ta tafi haka a haɗe, ma'ana shi ma abucin yalwa uba kenan sai ya ciyar, yadda dole ciyar da matarsa haka dole ciyar da ɗansa. Wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, sawa'un yana da yalwa ko baya da yalwa, gurgudan halinsa, gurgudan abin da zai ciyar. Shi nan aya ta ce fala junaha alaikum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf wattaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Wa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani cewa Ubangiji ta'ala mai ganin duk abin da kuke aikatawa ne, kuma zai muku hisabi akan haka ranar tashin kiyama. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.